To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji yadda muka kawo muku fassarar kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya, daga kama daga Tribune da Leadership da kuma Daily Trust da kuma Daily Independent da The Nation da The Sun da dai sauransu. A yanzu kuwa shirin zai daura, inda tuni bakonmu ya samu damar shigowa cikin wannan shiri, wato Honorable Kabiru Muhammad, wanda aka fi sani da Buhun Ƙararren Abuja, wanda yake masan tattalin arziki ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barkanmu da shigowa. To alhamdulillah.
Barka, Hajiya Fatima.
To bari mu fara da kallon ita, wato akwai yiwuwar, wato idan muka duba turka-turka na man fetur har yanzu da a gida Najeriya, za mu duba ɓangaren wato ranar malamai ta duniya da kuma satin da ya gabata da yadda ita Najeriya ta yi bikin cika shekara ɗaya da samun 'yancin kai. Bari mu fara da kallon wannan turka-turka na man fetur wanda ake ganin cewar da yiwuwar ita kamfanin mai NNPCL za ta ƙara sauya fasalin wato a farashin man fetur ɗin a nan Najeriya da dai makamantansu. Shin da kuma yadda suka fara sayar da wato man Dangote, matatan Dangote suka fara sayar masa da ɗanyen mai a farashin naira. Shin hakan yana ganin cewar mafarkin 'yan Najeriya ya tabbata ko kuma yana kan tabbata cewar man nan zai iya saukowa daidai da buƙatuwar 'yan Najeriya?
To, na farko muna miƙa godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala wanda yake bamu dama na kasancewa a cikin wannan shiri a wannan gidan talabijin mai albarka na Kaftan TV Hausa. A Aji Abdul Fatah, dangane da wannan sauye-sauye da ake ƙoƙarin yi ma ita hukumar matatan mai na ƙasa, wato NNPC, da kuma a sayar mashi kamfanin, ko kuma a ce ya kamfanin matatan mai na Dangote da mai a farashin naira, bayan ta taburtsa da aka ta yi a kwanakin baya, an ta kai ruwa rana, wanda har zuwa yanzu dai aka kai aka amince akan za a fara saida mashi akan farashin naira, wanda 'yan Najeriya da dama suna ganin fatan su kenan. Kasancewar a ɗaya daga cikin abubuwan da ake lura da shi don ganin cewa farashin naira ɗinnan, farashin man fetur ɗinnan yake tsada, shine ana kai ta ne ƙasashen waje, sannan kuma a siyo ta akan farashin dala. Wannan yasa ita kanta dalan ta yi karanci, sannan kuma farashin man fetur ɗin ya zamanto da tsada, kasancewan ba a cikin gida Najeriya ake yi ba. So samun ita wannan matatan mai na kamfanin Dangote, ana ganin kusan wani mafita ce aka kawo ma ita ƙasar, duk da dai akwai bambanci tsakanin private sector da public sector. Matatan mai waɗanda ake da su a Warri, da wanda ake da shi a Port Harcourt, da wanda ake da shi a Kaduna da sauran wurare na gwamnati, kaga wancan abubuwa ne waɗanda strictly abu ne wanda yake under public sectors, wato gwamnati ce take gudanar da al'amuran tafiyar da su a wancan lokaci. Duk da dai a yanzu ban da cikakken masaniya, sakamakon wannan tsari na sayar da wani bangarori na ita NNPC din da aka yi, wasu masu ruwa da tsaki sun shigo sun saka hannun jari a cikin NNPC din. Ita matsayin refinery din ne har yanzu wanda is not clear, abu ne wanda ba za ka iya yin bayani cikakke a kanta ba. So za a iya cewa wannan fatan 'yan Najeriya ta iya samuwa, amma kuma ba a nan gizo ke sakar ba, saboda duk da gashi an sami za a fara sayar mashi da wannan farashin mai, ita hukumar NNPC tana da wata a ƙarƙashinta, akwai wata hukuma ta daban wacce ita ce take da alhakin saka farashin man fetur, saka farashin gas da abubuwa makamantar wannan haka a ƙasa Najeriya. So duk da haka, ganin daman ita gwamnati ne, ganin daman ita wannan hukuma ce wanda take bada, take regulating ɗin prices ɗin, ta ce tunda an sayar da wannan crude oil ɗin a naira, an tace ta a nan cikin gida Najeriya ne, dukkanin wasu expenses, wato wasu kashe kashen kuɗaɗe da za a iya yi na ɗauko ta daga jirgi daga ƙasar waje, da wasu gurin da za a ajiye wannan matatan mai, za a tara mai ɗin in an ɗauko ta, da wasu abubuwa makamantar wannan, kaga duk irin waɗannan kuɗaɗen babu su a cikin wannan tsari. Daga ita matatan man Dangote ɗin, capacity ɗin da ta bayar na ta tace wannan mai ɗin a kowane rana, za a iya ɗiban wannan a zamanto ana kai su depot depot da ake da su a gurare irin su Dikko, Kaduna da abubuwa makamantar wannan, inda su kuma kamfanoni masu harkan sai da gidajen mai za su iya zuwa suna sai da waɗannan a wuraren. To har yanzu ita gwamnatin tarayya da kuma ita hukumar matatan mai na ƙasa NNPC su ne suke da alhaki na cewa farashin man nan kaza za a sai da shi a cikin ƙasar nan. In sun ga dama za su iya sauƙaƙawa, kuma sun ga dama za su iya barinta inda take.
Ko kuma ma su ƙara ma abin wuta, ko ya ƙara farashin ya zamanto ya fi haka, wanda ba ma fatan hakan ga al'ummar ƙasa. So dangane da sauye-sauye da ake ta yi na fasalin ita ma'aikatar NNPC din, dama kowace ma'aikata da aka ƙirƙira, wanda doka ta ƙirƙire ta, akwai ƙofofi da ake buɗewa dama zuwa lokaci zuwa lokaci a sake mata sauyi da fasali. Wannan sauyi ana yin shi ne don saboda canji da ake samu a zamani, don saboda a zamanantar da tsarin da ke tafiya a cikin wannan, wanda da a doka ba haka yake ba. So akwai buƙatar a yi reviewing din wannan doka ɗin, a sake mata fasali ya zamanto ya yi daidai da zamani da kuma yadda al'ummar wannan zamanin za su ci gajiyar wannan abin. Abu na biyu da yasa ake yin wannan sauye-sauye shine yaya za a yi idan da tsarin da ake kai ya zamanto wani tsari ne wanda yake mai tsauri, wanda zai jawo tsada na rayuwa ga al'umma, kuma abin ya zamanto dai kamar wani outdated abu haka wanda tsohon yayi ne. So sai a yi wasu tsare-tsare wanda zai zamanto an samu sauƙi, wanda sakamakon yin hakan zai zamanto a sauƙaƙa rayuwa ne ga 'yan ƙasa da kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya.
To baya ga wannan, mu kalli a ranar malamai da aka yi na duniya, wanda ita UNESCO ta wannan rana domin tunawa da jajircewa da ƙoƙarin da wato malamai suke ba da gudumawarsu, kasancewar ilimi shine gishirin rayuwa, kuma duk al'umman da aka rasa ilimi, to wannan al'umma hakika ta halaka ta kuma lalace. Yawanci idan aka ce ranar malamai ta duniya, hankali ya fi karkata akan malaman wato primary da kuma secondary school, wanda kuma idan aka zo ɓangaren albashi, su ne kuma mafi koma baya, mafi wulakanci, mafi kaskanci, domin akwai jihohin da zaka samu malaman balma malaman secondary watar ba a ma magana, sai a da kuma watar malaman primary school sai ka ma manta da ana yin primary school in ba wai 'ya'yanka suna yin makarantar primary ba ne. Idan ka kalli malaman jami'o'i, kullum kitimirmiran da yake faruwa ya ta'allaka ne akan ɓangaren malaman jami'o'i. Zaka ji batun maganan albashi, batun maganan allowances, batun maganan a wasu gudanar da ayyuka. Ha ila yau kuma a jami'an ake samun malaman ƙarancin malamai. Zaka samu ɗalibai har sun zo su sai a ce wai malami ya ce shi ya bugo ya ce bai da samu zuwa ba, ko kuma a ce yau babu lecture, an postpone lecture din, a'a babu aji. Duk dai irin wannan abu yana ta faruwa, wanda a binciken mu har yanzu muna ta kan gudanar da wani babban rahoto dangane da lalacewar ilimi a ƙasa. Amma kafin mu kai ga bayyana wannan rahoton, bari mu ji ta bakin ka.
To Aji Abdul Fatah, abu na farko da ya kamata mu lura da shi ko kuma mu ƙara dubawa shine a jihohi, musamman jihohinmu na arewacin Najeriya, nawa ne gwamnoni na waɗannan jihohin suke warewa domin kula da ɓangaren ilimi? Abu na farko kenan. Na biyu, a mataki na gwamnatin tarayya, wanne ne, wani irin ƙoƙari ne, nawa ne budget ɗin da ita gwamnatin tarayya take bayarwa a ɓangaren ilimi a waɗannan wurare da shauransu? Kuma idan ka kalli wannan budget ɗin, yana abu ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido ko kuma zai iya share kukan da ita ɓangaren ilimi take da shi da shauransu? Za a ga cewa akwai matsaloli a wannan ɓangaren. So kaga Najeriya wata irin ƙasa ne wanda take operating ɗin a federalism system of government. Kuma a ƙarƙashin wannan tsari na federalism ɗin, za a ga cewa akwai tsare-tsare waɗanda wasu abubuwa alhaki ne na gwamnatin tarayya, wasu abubuwa kuma alhaki ne na gwamnatin jihohi, wasu abubuwan kuma alhaki ne na ƙananan hukumomi. Idan ka ɗauki strictly abin da ya shafi malamai na primary school, za a ga cewa wannan ita ce mataki na ilimi na farko, wanda idan yaro ya sha ilimi ya ƙoshi a mataki na primary school, idan ya tafi secondary school, za a ga cewa abin da zai yi kawai ɗan ɗori ne zai yi. Za a ga duk wani abu bai zama mantuwar sabo ba. Haka ilimi na secondary, in ka tafi me yake da suna, in yaro ya sha ilimi a mataki na secondary ya ƙoshi, idan ya tafi jami'a, dukkanin wani abu wanda zai karanta a jami'a, za a ga cewa kamar dai ana daɗa faɗaɗa mashi wannan abin ne, amma abin bai zama to sabo a gare shi ba. So Abdul Fatah, matakin ilimi a nan Najeriya shine primary school strictly gabaki ɗayanta an mai da ita kwacokan tana ƙarƙashin ƙananan hukumomi ne. Shugabanni na ƙananan hukumomi su suke da alhakin ɗaukan malamai, su suke da alhaki na biyan malaman, su suke da alhakin ba da promotion su da wasu abubuwa makamantar wannan da shauransu. A dukkanin ƙananan hukumomi za a ga cewa akwai abin da ake cewa Local Education Authority. Wato wannan Local Education Authority din, LEA, akwai shugabanta wanda yake heading ɗinta, wanda shine ake cewa abin nan Education Secretary, ES, a dukkanin ƙananan hukumomi da muke da su a faɗin ƙasar nan gabaki ɗaya. So waɗannan mutane, wannan ita hukuma ta Local Education Authority din, su suke kula da yawan primary school, ba da alli, ɗaukan malamai, biyan albashi, biyan abubuwan da ya shafi fansho, gratuity, kula da jin daɗin malamai da abubuwa makamantar wannan. So Haji Abdul Fatah, a yau Ita kanta local government secretariat, idan ka shiga mafi yawancin arewaci da ke faɗin ƙasar nan ko kuma a faɗin ƙasar nan, ita kanta local government secretariat din ya kake ganin ta? Inda shugaban karamar hukuma din yake zama kenan.
Ta ma wani iri.
Ita kanta zaka samu ya gurin yayi daji, yayi kura, yayi abubuwa makamantar wannan.
Ya lalace.
Bare ka ce ka gangaro kan su mutanen da za su yi doka a mataki na ƙananan hukumomi, wato bylaw kenan a ɓangaren education, irin su kansiloli da shauransu. Wani tun da aka rantsar da shi a matsayin shugaban karamar hukuma har ya sauka a tsawon shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 2 wanda zai iya yi, wanda kafin zuwa yanzu da Supreme Court ta yi doka na cewa shekara 4 ne shugabannin ƙananan hukumomi za su yi, da kuma cewa lallai sai sun ringa yin zaɓe, wanda bai yi zaɓe ba za a ringa turo masa allocation ba da shauransu. Kaga suna ta guje-guje, yanzu ana ta ƙoƙarin yin waɗannan. So idan aka samu administration na ƙananan hukumomi din, wato shugabanci na ƙananan hukumomi ya zamanto suna nan in place, to ita wannan LEA din ita wani organ ne ita ma a ƙarƙashin ƙananan hukumomi, babban organ wanda take kula da ɓangaren ilimi a matakin primary school gabaki ɗaya. So kaga idan kai ya riga ya samu matsala, Hajji Abdul Fatah, to gangan jiki shi ma ya riga ya samu illa da shauransu. So matakin farko shine sai an inganta shugabanci a mataki na ƙananan hukumomi.
Gaskiya ne.
Idan aka samu ingantattun shugabanni na ƙananan hukumomi, administrative abin nan functions ɗinsu suna gudanar da shi yadda ya kamata da shauransu, ita kanta LEA za ta yi aiki da abubuwa makamantar wannan. Yanzu kamar a nan Abuja, babban birnin tarayya, gaba ɗaya ƙananan gaba ɗaya madadin suna primary schools ɗin da ke Abuja, babban birnin tarayya, a yanzu haka da nake gaya maka, yau muna cikin watan Oktoba, tun ranar ina ga 2 ko zuwa 5 ga watan Satumba da ta wuce kenan da aka dawo makarantu, gabaki ɗaya malaman primary school suna yajin aiki, ba a dawo makaranta ba, gabaki ɗaya ɗalibai suna gida. A nan Abuja, babban birnin tarayya, shugabanni na ƙananan hukumomi guda shida, gabaki ɗayan su ƙananan hukumomin da ke Abuja babu ɗalibai a makaranta, ɗaliban suna nan suna zaune a gida da sauransu. Kuma a nan Abuja ne ma aka samu wani tsari mai ɗan inganci wanda a kowane wata a wancan lokaci kafin yanzu, ban san yanzu nan yadda tsarin take ba, amma mu a lokacin da muka dan samu kanmu a cikin gwamnati da kafin mu ma mu zo, tsarin da muka san ana bi shine a kowane wata, Hajji Abdul Fatah, shine idan aka kawo allocation na kowane ƙananan hukumomi, mai girma minista na babban birnin tarayya ko kuma ita karamar minista ta babban birnin tarayya da permanent secretary, akwai meeting wanda ake yi da ake kira JAC meeting, wato joint allocation meeting ne da ake yi.
Na'am.
Saboda irin wannan matsaloli na rashin biyan ma'aikatan ƙananan ma'aikatan primary school albashi da abubuwa makamantar wannan, a wannan zama da ake ciki a wannan lokaci ne za a zauna a ce to albashi da abubuwa kaza, expenses na primary school na kowane na local government na Abuja Municipal Area Council zai kama miliyan 100 kaza ne. A cikin wannan kuɗi za a cire musu miliyan 100 kaza a tura musu. Wannan resolution ne wanda aka yi sakamakon wani bore da kuma wani dogon yajin aiki da malaman makaranta suka taɓa ɗauka a can wasu shekaru a baya suka yi. Aka zauna aka yi wannan tsari. Kuɗin tana sauka za a cire masu wannan Local Education Authority, LEA din, a cire musu kuɗin su a tura musu cikin ƙananan, a cikin tura musu cikin asusun su dan su dinga gudanar da al'amuran. Kaga kamar suna cin gashin kansu kenan independently. So amma duk da haka ina so in tabbatar maka da cewa akwai wasu abubuwa waɗanda su malaman suke koke a kai, waɗanda yake arrears ɗinsu ne na allowances da wasu abubuwa dai haka wanda ya kamata a yi musu waɗanda ba a yi musu ba, wanda sakamakon haka ya kasa aka kasa samun daidaito tsakaninsu da shugabannin ƙananan hukumomi a Abuja, babban birnin tarayya din a yanzu a haka kenan.
Ƙwarai.
To misali Abuja kenan, Hajji Abdul Fatah, to sauran jihohi da ba su da gatan da za a iya cire musu wannan kuɗin su gudanar da wannan aikin fa, yaya tsarin yake? Kaga akwai matsala a wannan ɓangare. Idan ka dawo ɓangaren secondary school, Hajji Abdul Fatah, za ka ga cewa secondary school ɗin nan akwai wanda jiha tana da iko a kansu, akwai kuma waɗanda kamar federal government colleges waɗanda gwamnatin tarayya ce take da iko akan wannan shauransu.
Gaskiya ne. Na'am.
So kaga in ka kalli waɗanda jiha ce take da iko a kansu da shauransu, kullum idan gwamna ya zo yana so ya yi wani abu ne sabo kuma, amma abubuwan da waɗancan suka yi a baya suna rugujewa, suna lalacewa. Shi burinsa ya zamanto cewa lokacin da ya zo ya yi wani sabon primary school guda kaza, ya samu kaza, ya ƙi kaza da abubuwa makamantar wannan. Amma yaya ingancin malaman makarantar? Ba facility ba ne da infrastructure ba ne ake dubawa, a'a, ko da a gindin itace ne. Mafi yawancin mutane a da waɗanda suka yi karatu a lokacin da Turawa suka zo ƙasar nan da shauransu, ai wasu a gindin itatuwa suka yi karatu, amma sun samu itatuwa ne, sun samu ilimi mai inganci. Wasu in ka je ajujuwan da aka yi karatu din, za ga cewa ba modern aji ba ne irin na wannan zamani. A wancan lokaci da duwatsu ma aka gina irin waɗancan ajujuwan da shauransu, amma ɗalibai sun samu karatu mai inganci da shauransu.
Na'am.
So akwai buƙatar dole ne a kula da social welfare na malamai makaranta, ba albashi kaɗai ba, duk abin da ya shafi allowances da abubuwa makamantar wannan dole a yi wannan. Hakan ka dawo gaba na jami'o'i, Akwai jami'o'in nan waɗanda su jami'o'i ne waɗanda gwamnatocin jihohi ne suke da alhakin ƙirƙiro su, suke gudanar da su.
Ke gudanar da su.
Akwai wanda kuma alhakinsu na ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. So waɗannan abubuwa dole ne idan ka kalla ka ga cewa gurin biyan kuɗaɗen makarantar zaka samu wasu gwamnonin wasu jihohi sun ɗan rage ma ɗaliban su sauƙi, wasu kuma za ka ga suna nan a cikin halin ko in kula da shauransu. So amma malaman akwai buƙatar a ba su kulawa, saboda malami idan bai samu abinci isasshe ba, dole ne sai ya je ya nemi abinci ko kuma ya nemi wani aikin da zai yi ya ƙara da wannan harka na koyarwa don ya complementing ɗin abin da zai kula da rayuwarsa. Idan ba a kula da abubuwan da ya shafi shi kanshi ba, to kaga shi ma ba zai samu natsuwa da damar da zai je ba 'ya'yan wasu ilimi su samu ilimi ingantacce a cikin harkar ilimi na rayuwa a ƙasa da abubuwa makamantar wa. So wannan ne za ga cewa da sau da dama an mutum ya karanci wani course a jami'a, ya fito an yi mishi wani tambaya ɗaya biyu akan abin da ya karanta, ya kasa ba da ansa akan wannan da shauransu, kuma graduate ne shi ma, yana kiran kansa da sunan cewa ya gama wannan da shauransu. So Hajji Abdul Fatah, a fahimta na shine dan ƙaramin wasu bincike da aka yi a baya a can, kamar irin matsaloli da ake fuskanta a ƙasar nan a ɓangaren lafiya, to haka ita ma ɓangaren ilimi ake fuskantar irin waɗannan matsaloli da shauransu. Zaka samu darakta a ma'aikatar ilimi yana da private school tashi.
Na'am.
So yawan private school yanzu da ingancin da ake biyan private schools a ƙasar nan, saboda ana samun harkan kuɗaɗe a cikin wannan harkar na private school da shauransu.
A'udhu billahi.
So za ka samu cewa a matakai na ma'aikata da suke irin su permanent secretary, su wani deputy director da sauransu, manyan mutane da suke ɓangaren ilimi din, su ga cewa suna da makarantu tasa ta kansu. Kamar yadda a ɓangaren lafiya za ka samu cewa medical director ko likita, babban likita, consultant ne da sauransu, ya buɗe wani private asibiti a gefe.
Likitocin.
Yana da in pharmacist ne, babban pharmacist na wannan na gwamnati, shi ma yana da pharmacy nashi private wanda yake gefe. Idan an zo za a baka recommendation ne a ce in ana son ka yi ka sai magani ka tafi guri kaza. Kuma in kai wasa, in baka je wannan gurin neman maganin ba, duk inda ka je ka zaga neman magani ba za ka samu ba, amma in ka tafi wannan gurin za ka samu.
A'udhu billahi.
So dukkanin irin waɗannan abubuwa suna faruwa a cikin wannan ƙasa tamu da sauransu. Abu ne wanda sai dai a sa ido sosai, a yi lura, da kuma fatan Allah kawo shugabanci waɗanda za su saka ido akan irin waɗannan lamari sosai.
Makalli turka-turkar shi wannan titin Abuja zuwa Kaduna da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda yanzu haka ma an ware naira kusan miliyan 346
Amin ya Allah.
Na'am.
domin yin wasu 'yan face-face daga nan birnin tarayya Abuja zuwa wato a Tafa. Ya kake kallon wannan aiki?
Na'am.
A iya cewa an ƙi cin bire kuma an ci dila.
To wannan dai sakaci ne wanda aka samu da kuma zunzurutun cin hanci da rashawa wanda yake gudana a ma'aikatu, musamman ma'aikatu na ilimi da shauransu. A su kansu shugabanni na kamfanoni irin ta Julius Berger wanda aka bata, sai riga sun zama wasu irin rikakkun mutane a ƙasar nan waɗanda ake haɗa kai da su ake yin abubuwa na cin hanci da rashawa, musamman akan abubuwan da ya shafi ayyuka musamman na titi da shauransu. A gaskiya Hajji Abdul Fattah, in akwai wani babban sakaci wanda shugaba Muhammadu Buhari wanda ya yi a lokacin da ya tsawon shugabanci na mulki na shekara 8, wanda ni dai a matsayina na ɗan ƙasa wanda nake ganin cewa, kuma a matsayina na ɗan arewa nake ganin cewa babban koma baya ne da kuma rashin nasara a gare shi, shine rashin ƙarasa wannan aiki na hanyar Abuja zuwa Kano wanda aka faro ta a wancan lokaci. An yi awarding ɗin wannan contract ɗin ba tare da jimawa ba, ya yi awarding ɗin contract ɗin tsakanin Kano zuwa Bichi, ta gangara ta tafi Katsina. Waɗannan hanyoyi da nake son tabbatar maka da cewa har zuwa yau babu wani wannan aka yi su da shauransu. Kuma waɗannan tsawon shekara 8.
Tsawon shekara 8.
So kuma babu yadda za a yi, in ka kalli General Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya ji kanshi ba dan ya mutu ba, shekara 8 ce da 'yan watanni akan gadon mulki gaba ɗinta da ya yi ta. Lokacin da aka share wannan hanyar, akwai duwatsu, akwai rafuna, akwai itatuwa, akwai wasu abubuwa da aka yi. Shekara nawa aka ɗauka aka yi wancan hanya daga nan Abuja aka gangara da ita zuwa Kano? A cikin 'yan ƙananan ƙananan shekaru. Akwai time frame da aka ba kamfanoni, kuma ana zare musu ido, ana sa musu ido. Cin hanci da rashawa na wancan lokaci bai riƙa ya shiga cikin ma'aikatan gwamnati, al'umma ba, irin na wannan lokaci da shauransu.
Al'umma.
Wani abubuwa da suke yi na variation duk daga lokaci zuwa lokaci kaza, saboda wannan matsala da muke da shi na rashin stabilization of prices, wato rashin samun sahihin farashi na siminti, rashin samun sahihi na kuɗin yashi, rashin samun sahihi na farashi akan abubuwa na waɗannan abubuwa makamantan wannan da shauransu.
Mm. Mm.
Zaka samu akan cewa kowane wata, kai ya kai gama a rahoto ma da na samu na 'yan tsakakanin nan, kowane sati Julius Berger tana rubuta wa ma'aikatan ayyuka na ƙasa, Ministry of Works, variation na cewa tana buƙatar ƙarin kuɗi naira biliyan kaza.
Saboda an samu farashin ƙarin farashin siminti ta tashi daga kaza ta koma kaza, saboda farashin kaya kaza take amfani da shi ya tashi daga kaza zuwa kaza, saboda gas ɗin da take amfani da shi, diesel ɗin take amfani da shi a motocin ta tashi daga kaza zuwa kaza da sauransu. So kaga wannan zunzurutun cin hanci da rashawa ne, kuma wannan abubuwan suna samun goyon baya ne da haɗin kai na daraktoci na ma'aikatan gwamnati da ke ƙarƙashin wannan ma'aikata ta ayyuka. Suna samun goyon baya na 'yan siyasa waɗanda ba su da kishin wannan yanki, ba damuwarsu ba ne haɗururruka da ake yi. Motocin mutane kullum suka bi wannan hanya lalacewa suke yi, babu ran da zaka bi wannan hanya ka je ka juyo baka samu an yi haɗari akalla guda biyar ko zuwa bakwai ba. So kaga su waɗannan ba damuwarsu ba ne inda ajihun za ta iya cika da kuɗaɗe da abubuwa makamantar wannan. So wannan hanya hanya ce babba wacce ta haɗa jihohi da dama a arewacin Najeriya.
Ita ta haɗa kudanci ma da arewacin.
Ta haɗa kudanci da arewaci, saboda in zaka buga ka tafi Lagos, kaga daga can Kano, Katsina, Jigawa, jihohin nan naka gangaro ka taho nan Abuja, sannan ka ɗauki hanya ta nan yankin Kogi ta Gwagwalada ka gangara ka yi Kogi ka tafi ka shiga jihohin kudu, ko ka tafi kudu maso kudu, ko ka tafi kudu maso yamma, ko ka tafi kudu maso gabas.
Nan za ka biyo. Gabas.
So kaga duk irin waɗannan abubuwa abu ne wanda ya kamata a ce an sa ido an kare su, amma shekara 8 ɗin nan ina so in tabbatar maka da cewa haka aka kare ayyukan nan. Ina tabbatar maka da har yanzu nan babu ba ta haifar da ɗa mai ido ba.
Bar mu karkare da ɓangaren kafin mu je ga masu kallo. Mu leƙa mu je jihar Rivers mu kalli turka-turka na zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi, wanda ake ganin jam'iyyar da shi mai girma gwamna bayan abubuwa da ya ƙici ya ƙi cinyewa kawai ya koma jam'iyyar ANPP, wanda suka je suka lashe kusan kujeru 22. Shin hakan yana nuna cewar an kawo mulkin mallakan shi wato ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, kasancewar ya zama dodo gagarbadau a wannan wajen, wanda ake ganin cewar zuwa yanzu al'ummar jihar Rivers sun yadda da shi Siminalayi Fubara?
Wannan gaskiya ne. A Hajji Abdul Fatah, mun sha faɗa a cikin wannan shiri kwanaki, in ka lura riƙa da ƙasaita irin na Nyesom Wike ya kai ga gabaki ɗaya yana ya fara ɗaukan hannu yana tsotsokala wa gwamnonin jam'iyyar PDP, yana gaya musu zai kukkunna musu wata wuta a jihohinsu.
Jihohi.
Kuma mun sha faɗa a cikin shiri irin wannan, a inda muka samu kawunan muna gaya musu akan cewa rikan Wike ta fara zama barazana ga ƙasar nan, wanda idan ba an ɗauki mataki ne akan Wike ba, to hakika Wike mataki irin na siyasa akan Wike ba, to wannan yana nuna cewa babu wani shahararren ɗan siyasa da ya kai Wike siyasa a irin wannan zamani da muke ciki a shauransu. Kuma a tarihin ƙasar nan gabaki ɗaya, Hajji Abdul Fatah, ba taɓa yin wani ɗan siyasa wanda ya irin abubuwan da Wike yake yi ba. A ce mutum yana wannan jam'iyya sannan kuma ya shiga cikin wata jam'iyya yana aiki a matsayin gwamnati a cikin minista a wancan gwamnati da shauransu, sannan kuma zai iya shiga jihar sa ya katsa London, bayan ma jihar shi da yake shiga ya katsa London.
Ba taɓa ba sai akan shi.
Jam'iyyar da ta taɓa yin mulki na tsawon shekara 16 a ƙasar nan, tana da tsoffin ministoci, tsofaffin gwamnoni, kuma da gwamnoni ma ita ce na biyu a ƙasar, da shugaban ƙasa da shauransu.
Da shugaban ƙasa.
Amma Nyesom Wike ya kai gaba da yana nuna ma cewa kusan jam'iyyar a hannun shi take, kuma yadda yake so haka za a gudanar. So shi dama matsalar siyasa shine in ka iya ruwa baka iya tabo ba. So shi Fubara jajircewa da ya yi da nuna cewa shi ma namiji ne a siyasance, wannan ta kara masa ƙarfin gwiwa da bai taba karya ba gaskiya tun da aka fara wannan gwagwarmaya da shauransu. Ɗaya daga cikin abin da ke kara masa kuma ƙarfin gwiwa shine gwamnonin jam'iyyarsa na PDP a yanzu da su ma suka dawo. Ban sani ba, watakila ko dan saboda irin wannan barazanar da Wike yake cewa zai kukkunna wuta ne a jihar su, sai ga to ai gara ma su zo su mara masu dan uwansu gwamna wanda ke kan kujera baya. So wannan abin da ya faru na wannan zaɓe, Hajji Abdul Fatah, ina to in tabbatar maka da ko ni ne nake kan kujera na gwamna na wannan jiha, irin wannan abin da ya kamata in yi. Na ji labarai a cikin labarai yau, wasu gidajen rediyoyi irin su BBC da sauran sun hira da masu magana da yawun jam'iyyar ita PDP din, suna yin maganganu akan cewa ai ita za suna so su zauna da shi mai girma gwamna saboda wannan abin da ya yi ba ƙaramin koma baya ba ne da abubuwa makamantar wannan da ya yi. So akwai wani mummunan koma baya da ya wuci irin abin da Wike ya yi inda ya saka jam'iyyar PDP ta yi asarar kujerar shugaban kasa? Ai babu wani abu mummuna wanda ya wuce irin wannan da shauransu. In an kasa hukunta Wike, to ina ganin cewa shi ma wannan babu wani mataki na discipline da ya kamata a ɗauka a kansa, saboda mafita yake nema wa kansa. Idan mutum ya toshe maka nan, ya kama jam'iyyar APC a Rivers ya riƙe, ya kama wuyar jam'iyyar PDP din ya riƙe, so ya kace so ka yi? Kaga kenan structure na siyasar jihar gabaki ɗaya suna hannun shi. So wannan kowa ya san cewa dai APP da AA ne, jam'iyyar guda ɗaya na APA da ta samu wannan nasara a local government guda ɗaya, da kuma da jam'iyyar APP ta samu jam'iyya ta samu nasara a local government 24.
22.
To 22. To kaga kenan waɗannan abubuwa nasarori da aka samu a waɗannan gurare, duk kowa ya san yan PDP ne suka fita suka wancan gurin.
Kwarai da gaske.
So ka gani, to wannan shi ba shi da matsala da su, kuma ya fito ai ya mara masa baya, kuma ya tsaya kan tsayin daka.
Kwarai.
Ka duba dai irin abubuwan da suka faru, har hukumar 'yan sanda ta kasa da fito a ce wai an wai an samu court order, wai a ce waɗanda mutanen da doka ta kafa su don su kare rayuka da dukiyoyin mutane, har a manual hukumar 'yan sandan Najeriya tana da shi akan yadda za su gudanar da professional aiki a ɓangaren zaɓe da sauransu, amma a ce wai an samu court order an hana hukumar 'yan sanda, wato kenan kaga babu hukuma zaɓen ba za ta iya yiwuwa ba da sauransu.
Da suka so yin shishshigi.
Kuma ya tsaya tsayin daka sai da aka yi wannan zaɓe da sauransu. So wannan abu ne na jinjinawa ga shi gwamna Fubara, kuma alama ce ta cewa hakika ƙarfin iko da kuma goyon baya da yake da shi a jihar Rivers, shi Nyesom Wike, ta fara ci baya, kuma ga dukkan alamu nan gaba kaɗan watakila jihar Rivers ɗin za ta fara gagaran shi shiga.
Bayan rikan wuyan shi Siminalayi Fubara, mu leka jihar Kebbi mu je mu ga turka-turka na abin da ya faru, musamman ma na rashin tsaro da ya kici ya cinyewa bayan wato sace sarkin Gobir da kuma halaka shi, wanda har yanzu aka ke ba san ina gawansa ta kasance ba.
Na'am.
Gashi yanzu ma an zo an yi tsere an sace wani basarake a jihar Kebbi da sace wasu mutane takwas da kuma hallaka wani mutum ɗaya.
Jihar Kebbi, na'am.
Shin ƙasa ne naka dosa yanzu sarakunan za a ringa musu ɗauki ba ɗaiɗai ɗauki ɗaiɗai kenan?
To wannan abubuwa dai ƙalubale ne ga su sarakuna a matsayinsu na iyayen ƙasa. Su suke da hanyar da za su iya zuwa su gana da shi gwamna, su suke da hanyar da za su gana da shugabanni da abubuwa makamantar wannan. Wannan sarakunan da aka ɗauka fa wanda fa rahotanni ne ya iya kawowa. A nan jihar Nasarawa, a nan karamar hukumar Karu Local Government, kwanaki an ɗauki sarki ne mai sanda, sarkin Gurku, wanda sarki ne mai sanda mai daraja, wanda aka ɗauke shi, aka ɗauki matan shi, wanda sai aka kai kuɗin fansa kafin aka sako wannan mai martaba sarki. Abubuwa irin waɗannan suna faruwa a jihohi da dama, waɗanda akwai buƙatar dole ne, ya zama dole in har muna son arewa ta rayu, in har muna son arewa ta ci gaba, in har muna son zaman lafiya. Dan idan ba a samu wannan magance wannan matsala na ɗauke-ɗauke da ake yi ba, so ina son tabbatar maka da cewa babu wani kamfani daga ƙasar waje, babu wani mai mutumin da zai ɗauki dukiyansa ko kuma a yi tunanin cewa ya za a yi a kawo ci gaban arewacin, ci gaba a arewacin Najeriya da sauransu. So kuma idan har za a ɗauki sarki mai sanda, ko a ɗauki sarki, ko a ɗauki hakimi, a ɗauki dakaci, a ɗauki mai anguwa, so kai kuma talaka kenan a matsayin wa kake? Kaga da kai da banza kusan ɗaya kake da sauransu, wanda kai dama ba a san da zaman ka ba. Kai wakilin ka shine wannan sarki, wakilin ka shine hakimi, wakilin ka shine dakaci. So akwai buƙatar gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi su ƙara ƙaimi akan ƙaimin da suke da shi a da akan abubuwan da ya shafi ɓangaren tsaro a ƙasar nan, musamman a arewacin Najeriya.
Na'am, to na gaba.
Sosai. To mu duba mu leƙa jaridar Daily News Hub, inda take ta rawaito ta ce ana zargin cewa magoya bayan Wike sun biya matasa su 20 naira 15,000 domin su hana sababbin ciyamomin da ake son a rantsar shiga ofisoshinsu. Ya ka kalli labarin?
To yanzu
Sannan kuma wani kira za ka yi wa matasa?
To yanzu an kika kalli dama yadda zaɓe ke gudana a kowane ɓangare na ƙasar nan, akwai yadda suke gudanar da zaɓuɓɓukan su. In kika tafi arewa maso kudu, wato South South kenan, da kuma arewa maso gabas, South East kenan, su zaɓuɓɓukan su dama mafi yawanci ana yin ta ne da bakin bindiga. Wanda ko da rikicin 'yan IPOB ko da babu rikicin 'yan IPOB, dama su rikici ne su siyasan su da bakin bindiga ake yi. Wanda ya fi wani ƙarfi shi yake murƙushe wani, yake hawa kan kujerar mulki da abubuwa makamantar wannan da shauransu. So wannan abin da ake zargin cewa wasu daga cikin magoya bayan Wike sun ɗauki maƙudan kuɗi sun ba wa wasu daga cikin matasa don su tada hankali, hakika wannan abu ya faru, tunda an samu ɗaya daga cikin shugabanni na wannan yankin na Niger Delta, wato Dokubo Asari, Alhaji Dokubo Asari, ya yi maganganu, ya yi video, live video, kuma duniya ta gani, jaridu ƙasar nan gaba ɗaya sun ɗauka, inda yake gargaɗin gwamnatin tarayya akan cewa idan zai gargaɗi Wike ya gargaɗi Wike, su ba bayin Wike ba ne, kuma su a matsayinsu na al'ummar jihar Rivers babu irin abin da za su iya yi wanda ya wuci su zaɓi abin da suke so kuma su yi abin da suke so a wannan lokaci, saboda mulki ne ake yi na demokuraɗiyya. So Malama Fatima, idan kika kalli wannan lamari, matasa a yanzu akwai rashin aikin yi. Misali kawai dan dai ka je ka yi hayaniya a hana zaɓe, a ɗauki kuɗi da ya kai naira 10,000 a baka, ai kina ganin wannan wata harka ce wanda yake ba ƙaramin harka a gurin matasa ba. To sai dai su matasa abin da yake akwai shine ya kamata su gane cewa idan har za a yi amfani da kai gurin yin barna, to ka sani akan cewa idan wani ne ke kan kujerar shugabanci a yau, to kai ma za a iya wayan gari kai ma gobe kai ne akan wannan shugabanci da sauransu. Na farko dai sai ka yadda akan cewa lallai Abin nan da Bature ke ce ma wai leaders of tomorrow. So to shugabannin gobe, to kai ka tabbatar da cewa lallai kai ne, ku ne shugabannin gobe. In har ka yadda ka gamsu da ku ne shugabannin gobe, to abin wanda shugabannin yau suke ba za ka taya su gurin yin barna a cikin wannan lamarka gabaki ɗaya da shauransu ba. So sai dai idan baka yarda cewa ku gobe kuma za ku iya hawa kujerar shugabanci ba. In kuma za ka taimaka ma abu in aka samu rikici ko wani saɓani a irin waɗannan abubuwa, to in za ka taimaka, ka taimaka ma abin da doka ta ce a yi, sannan ka taimaka ma abin da zai samu maslaha ga al'umma da shauransu. Wannan shine abin da ake son matashi ko matasa su zamanto suna gudanarwa, ba goya ma abin da yake na rashin gaskiya baya ba.
Na a daidai wannan lokaci bari mu je Fatima ki kawo numfasa.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka, wato sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa lokaci yayi da za mu dawo cikin muka da cikin shirin da za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto muku, kana bakon mu yi mana fashin baki a kansu. A Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da wannan lokaci, Haji Abdul Fattah.
To alhamdulillah, baya ga turka-turka da yake ta faruwa dangane da wasu abubuwa, mu kalli kalaman shugaban kasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda yake cewa shi fa yanzu bai damu da shekarar 2027 ba. Shi abin da ya mai da hankalinsa kansa shine gina Najeriya da sabanta Najeriya dangane da abubuwan da suke faruwa. Mutane su daina ganin cewar kamar zargin da aka yi masa na cewar ya shagala da shekarar 2027 har ma ya fara yi wa kansa kamfen.
To, Haji Abdul Fattah, ɗaya daga cikin abubuwan da za ka iya gani shine yanzu irin raɗe-raɗe da kuma tunani da aka yi dama akan cewa watakila a jawabinsa na ranar 1 ga watan Oktoba ɗin nan na bikin ranar 'yancin samun kai ɗin nan zai yi magana akan abin da ya shafi rusa ministoci, majalisar ministoci nashi da shauransu. To sai aka ga kuma saɓanin hakan bai faru ba. Amma har izuwa yanzu akwai wannan raɗe-raɗe tana ta ƙara yawaita akan cewa ana zargin zai rusa majalisar ministocin sa don ya ƙara kawo abubuwa makamantar wannan. So dama bai kamata a ce gwamnati a mataki na shekara 1 ko shekara 2 ma A duration ɗin mulki da za ta yi shekara 4, a ce a shekara ɗaya da hawa mulki kawai an shagala da kuma siyasa ba. Yayin da aka yi wannan siyasa, an baro siyasa ne aka shigo gwamnati, to za a yi governance ne na akalla shekara 3, wanda wannan governance ɗin da za a yi na shekara 3 shine zai zamanto wani mizanin da za a iya au na nasarorin da gwamnatin ta samu da kuma rashin nasarorin da gwamnatin ta samu, wanda wannan shine abin da al'ummar ƙasa masu zaɓe za su iya amfani da shi a matsayin mizani da za su ga ita jam'iyyar da ke kan mulki ta cancanta a ƙara zaɓenta, shi shugaban nan wanda ya yi wannan alƙawarruka da ya yi a baya da kuma irin tsarin mulkinsa, irin tsarin mulki ne da wanda ƙasa take buƙata da abubuwa makamantar wannan da shauransu. So a wannan zarge-zarge da ake ta yi na sabunta ministoci watakila da za a yi, musamman dai duk da ana ganin kamar ba gabaki ɗaya ba ne zai sake zai sabanta, amma iya aikinka iya zamanka.
Na'am.
So ƙarancin aikinka kuma ƙarancin abin da zai iya koma da kai baya.
To bari mu fara ɗaukan kira-kira masu kallo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Abdul Fattah, da fatan ta lafiya.
To barkan ka dai.
Alhamdulillah, da fatan tashi lafiya.
To lafiya kalau, ina gudumawarka a cikin shirin?
Alhamdulillah. Duk da yake ba mu da wuta, ba mu san irin abin da aka kakkawo mana ba, ban san ko za a haza na
To lallai muna godiya tare da fatan zaka ci da kasancewa da mu, ga wanda watakila su sun kalla, watakila daga bayan ka tsinca wanda suke magana ka ɗaura naka akai.
Ba mu da wuta ne shi yasa.
To ai saboda hali na lokaci ma iya cewa ka saurari wannan ne abin da mutane za su faɗa, watakila kai ma za ka tsinci abin da za ka ɗaura naka akai.
To shi kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma alaikum salam wa rahmatullah. Abdul Fattah da babban bako Haruna Aliyu Ningi ne.
To barka da shigowa Malam Haruna Aliyu Ningi, tare da fatan ka ji kasancewa shirin tun daga farkonsa.
Na daga farko haka tun kafin wannan shirin ma tun ina biye da
Masha Allah.
A wato abin da zai magana a kai shine babban bako yayi magana. A wato maganar ilimi har yanzu a dokar ƙasar nan fa, Abdul Fattah, wajibi ne a ba da shi kyauta ma 'yan ƙasa. Na farko kenan. Haka maganar lafiya. Har gobe a tsarin doka na mulkin ƙasar nan kyauta ce ga 'yan Najeriya. Amma abin tambaya shine waye ya kasuwantar da waɗannan ɓangarori kuma har yanzu aka kasa magana? Shine abin bincike, shine abin da ya kamata ma a mai da hankali a kai. Ta ina ne, yaushe ne aka mai da ilimi ya zama na kuɗi, yaushe ne aka mai da lafiya ta zama ta kuɗi, su waye suka fara wannan al'amari? Saboda al'amari da ya ci karo da dokar ƙasa, wannan ya sa ba ɗauki matakin hukunci a kai ba. Wannan shi yake nuna irin riƙon sakainar kashi da shugabanni suke yi wa tsarin mulkin ƙasa. Kuma wani abin shi ya jawo duk lalacewar babu doka a ƙasar nan. Mun kana da ƙarfi, duk abin da ka yi ka yi daidai, in ba ka da ƙarfi kuma ko me kai kuma in aka kai ne mai laifi. So sai mun koma an fara duba cewa menene shari'a ta ce kuma ya za a gudanar ƙasar nan. In ba haka aka ɗauko ba, za mu ci gaba tafiya ne a cikin duhu. Abu na biyu shine shugaban ƙasa ko ya ce mana ya maganan 2020 ya ce ko kar ya faɗa, mu mun riga mun sani language ɗin jiki, wato yanayin motsinsa ko kuma yanayin harkokinsa sun gwada mana cewa abin da yake yi kenan. Saboda me? Saboda ai bai gaya mana wata nasara da ya samu ba a shekara guda da ya yi a mulki a ranar bikin yanci ba. Bai gaya mana ba. Haka a ranar dimokuraɗiyya bai gaya mana wani ci gaba da ya samu ba. So kaga ba maganar ci gaba yake yi ba, yana magana cewa ne ya zai sake yin abin da ya yi a baya na sai 'yan Najeriya ko da taliya ko da haka bari tara kuɗi. Shi yasa yanzu ba shi da wani aiki a gabansa illa ya nafka wa 'yan Najeriya haraji, ya nafka kuɗin mai, saboda mai saboda ya samu ya tara kuɗi idan 2020 ta samu na mai amfani da kuɗi. A tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske Haruna Aliyu Ningi daga karamar hukumar Ningi a jihar Bauchi. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan guduma da ka bayar. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Suleiman Abdu yana kira daga Kano.
To Abdul Fattah da babban bako ne muku ba barka da wannan lokaci.
To barka dai, ranar malamai ta duniya, ina gudunmawarka a cikin shirin?
To malamai ta duniya, magana ta gaskiya malamai suna cikin wani hali na ha'ula'i. Wallahi Abdul Fattah, malami dai a yanzu abin da ya raba shi da mai ɗaukar ƙoƙo ibara kalilan ne. Wallahi wani abin takaici, tun da ka kawo wannan maganar dai ba ita na so ne ba, amma bari mu yi ta.
To.
Yau muna hira da wani malami, wallahi Abdul Fattah, malamin nan babban malami fa nake gaya maka, dan ya kai matakin albashi na 15. Abdul Fattah, muna hira da shi jiya, yake gaya mu ya ce wallahi wallahi gidansa kullum kunu yake sha.
Da rana da daddare kunun tsamiya ke dama a gidansa da rana da daddare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yace wallahi ranar da bai samu geron da za a dama kunu ba, yace wallahi ya sha zuwa da daddare, ce da yaran su sha ruwa su kwanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malami. To kaga ita wannan rana ta malamai, babu abin da za a ce sai dai a ce gwamnati ta ji tsoron Allah kan malamai. Suna cikin wani hali. Malami a mafata a girlabe na 15, matakin albashi na 15, ya sha kunu da rana da shi da iyalansa, da daddare su sha, radda kunun bai samu ba ice su sha ruwa su kwanta. To bala'i ya kai bala'i. A wata shekara kamar 40 da ta wuce muna makaranta, 1979, muna makaranta aka yi mana abinci ba nama. Saman bita ne fa, sannan ba tuwon da saman bita ne a rufata. Wallahi aka yi mana ba nama, muka yi bore muka ce ba za mu ci mushe ba. Principal ya zo isa da daddaren nan aka ba mu biredi, aka ba mu sadin na gwangwani. Da safe da fara mu ike mana gori, yake cewa na san wasu a gidajen kunun tsamiya suke sha su kwanta. A lokacin kunun tsamiya abin banza ne, ike mana gori da wannan kalmar. Yau ga kunun tsamiya wadda ke kai mataki na 15 ya rasa shi, ya sha ruwa ya kwanta. Saboda haka wannan masifa, magana ta gaskiya, shugabanni ba su wa koyarwa adalci daga sama haƙƙar a rufata, daga sama haƙƙar.
Subhanallah.
Wallahi tallahi babu wani malami da yake jin daɗi. Mun yi hira da wani profesa, ya ɗauko alert ɗinsa na wannan watan ya nuna mun, profesa ne, alert ɗinsa ya ɗauka na wannan watan ya nuna mun, wallahi sai na 370,000 yake ɗauka, 370,000 a rufata. Yanzu dan Allah dan annabi me zaka ce da koyarwa a wannan zamanin?
Subhanallah.
Abin ya kai ya kai ya kawo, tozarci ta kai inna na a koyarwa. Shugabanni ba sa buƙatar ilimi, sun kuma kashe shi wallahi. Babu wani malami da yake koyarwa yake jin daɗi a Najeriya, babu shi, daga profesa har malamin firamare. To a gurguje ina fata dai da ita gwamnati ta daina yaudarar kanta da al'umma, ko dai a daina karatun nan ɗungurin kuma a koma jahiliya, ko kuma ta ɗauki mataki. Da wannan nake fatan alkhairi, Allah kuma ya karkato da shugabannin su gyara in za su gyara, in ko ba za su gyara ba, ni ina kira da malaman da a haƙura da koyarwar, su ɗebo wasu daga ƙasashen wajen zo su koyarwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alfata, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
To Habo ga kantin sarki da bai jihar Katsina, barka da shigowa.
Masha Allah, ina muku ka barka da zuwa wannan gida mai albarka.
To muna amsawa.
Wannan ma'aikatan wannan kafan TV da kuke ba mu dama muke bugo waya, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya Allah.
Masha Allah, wata kan ni zan yi magana akan dai karin taɓarɓarewar ilimi a ƙasar nan. Taɓarɓarewar ilimi, Abdulfata, laifin gwamnatin tarayya ne. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi su suka taɓarɓarar da ilimi ga baki ɗayan suka lalace. Yanzu har ya zuwa yanzu inda za ka ɗauka hasko makarantu a jihar Katsina ko a jihar Zamfara da wani yanki a cikin jihar Kaduna, wallahi tallahi Abdulfata, ko tunki aka ɗaure a gonan kai ya cin mutuncin da za a mata kenan, sun laɓo ya lalace. To kuma ni arzikin nan na jihohin nan ana ba su, arziki na jihohin nan ana ba su. To kuɗaɗen nan ina suke kai kuɗaɗen nan ne su wa'innan ma su kuma mu fara da gwamnoni tukuna, ina suke kuɗaɗen nan, me suke matalakawa da su? Farko mu dai a yanzu ba tituna ake ba, kwalbata ake mana ba. Maganar tsaron nan ma a yanzu ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum kwanan duniya a nan ma an buga cewar akwai wasu ƙananan hukumomi a jihar Katsina da jihar Zamfara kusan 24 suna hannun 'yan ta'adda. To irin waɗannan abubuwan da ke faruwa sai daga talaka, shi talaka da menene yake dogara? Wallahi Abdul Fatah, a yanzu haka a cikin birnin Katsina in ka je asibiti in baka da kuɗin sayan panadol sai dai in ka faɗi ka mutu. Makarantun nan kaga dai a yanzu an koma makaranta, a yanzu yara suna gidan iyayensu, ba su da kuɗin da za su iya biya musu su ko abin hawa su kai makaranta ko kuma su biya musu wasu 'yan kuɗaɗe nasu, ba ta shi ake ba, ta abin da za a ci. A kaka muke a yanzu na hatsi, amma Abdul Fatah har zuwa yanzu buhun masara yana kaiwa ₦58,000, ₦50,000. To ta menene, ta yaya za a ji? Kuma gwamnatin tarayya ɗin nan saboda ma mu zalunci ta ce wai za ta ba mutane rance su je su karatu na boko. Shi wanda shi shugaban ƙasar da ce zai ba mutane rance su je su karatu na boko, aka yi mishi a can baya, ina ce haka aka yi mishi, an kyautata rayuwar shi, an ba shi da tafi kyauta, an taimake shi. A lokacin ma har kamo mutane ake a ce su zo su yi karatun boko, wurin su ma a ta rigima da su ba su ba da ba. Amma a yanzu karatun boko ne ya fi ƙarfin ɗan talaka. Ana magana ce ta mutum ya
Tabbas ya kamata mutane mu da hankaltuwa da yadda rayuwar nan take ciki.
Muga ta ina ya kamata musamman 'ya'yanmu da ƙannenmu matasa, yaya za mu magance wannan al'amuran, domin an ci gaba da tafiya haka abin ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Wannan shine abin da nake ganin ya kamata a ce mutanenmu, musamman da yaranmu da shugabanninmu da dukkanmu da muke musamman 'yan arewa, mu lura da shi, domin arewa ta shiga wani wadi wanda idan ba a farka ba, magana ta Allah, abubuwan za su wuce control ɗin duk kowa ma, ya zama ana zama kamar tsari na dabbobi ma. Saboda haka ina kiran musamman shugabanninmu da malamanmu da kuma mu kanmu da 'ya'yanmu matasa mu hankaltu, mu dawo kan hanya, mu lura da abin da yake faruwa, mu yunkura gaba ɗaya mu ciyar da yankinmu gaba. Wannan shine abin da nake kiran jama'ar mu da shi, musamman kuma shugabanmu, domin an ce ta inda ya karkata ta baki ya karkata ta nan yau yake fita. Idan shugabanninmu ba su tashi a tsaye sun karkatar da mu ba, to haka za mu ta ci gaba da tafiya muna kullum ana barin mu a baya.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To wannan haka yake masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu dai kun ji yadda muka kwararo shirin tun daga shirin nan na Afirka gari ya waye har zuwa shirin nan na sharhin jaridu da muka karanta muku fasaran kanun labaran jaridu da gaban. So to ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina fatan kuna lafiya.
Lafiya ƙalau, da wa muke tare, daga ina kuma kake kiran mu?
Alo, alaikum, kuna tare Salihu daga Gombe ne.
To Malam Salihu daga Gombe, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Lafiya kalau. Ina muku fata alkhairi.
To muna godiya Malam Salihu.
Amma farko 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 shiryen ku ba sun daga mai kai kai yanzu ne na kira ku ba.
To muna godiya, Allah bar zumunci.
Amin. Amin.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Gombe.
To ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa na ne Allah dai ya taimake mu ba mu lafiya.
Amin ya Allah.
Maganan mai su koyarwa ba?
Eh.
To da ne suna da mutunci ba, yanzu ba su da mutunci a wurin mutane.
Subhanallah.
Wallahi abun na ba ni haushi saboda ba ni bakin magana ne. Ina ba ni haushi.
Allah sarki.
Da hanyar da fawa ne abu mutum biyu zan dinga ƙofa duniya a wajen aikin gwamnati. Kaga mai koyarwa ɗaya da kuma mai aikin asibiti biyu.
Eh.
To wannan da ba zan dinga masu.
Na'am.
Saboda lokacin da muna da can makaranta wanda yake koyarwa farauta, musamman muka zuwa farauta da a kowai mu muna zuwa farauta saboda mu samu masu nama, abinci da ba ta abinci ba ta komai.
Allah sarki.
Kudin gwamnatinsa, kudinsa ina da daidai da kawai abin da zai kuce ce ta komai ma har farauta muke zuwa abinci. Mu yi farauta mu samu masu nama, mu samu masu komai.
Allah sarki. Ayya.
Da lokacin a da suka ruwa ya sun fi baba yaro ma.
Kwarai da gaske.
Mamanci kuma yanzu kan an yadda da su koyarwa ba shi da amfani wallahi.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa.
Yawwa. Allah taimaka.
To amin ya Allah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Na'am, a gurguje da muke tare kuma daga ina? To Honorable, bari mu baka dama domin yin tsokaci akan waɗannan kiraye-kiraye, musamman ma wanda ya yi wannan kiran ya yi wasu abubuwa da yawan gaske.
Na'am. So Aji Abdul Fattah, an ka kalli a malamin makaranta za ka ga cewa malamin makaranta dai yau abin tausayi ne, malamin makaranta abin a taimaka masa ne, malamin makaranta abin a kawo mashi ɗauki ne. Kuma hakika tsarin ita system ɗin da ake gudanarwa abin ne wanda ya kamata sai an yi reviewing ɗinta. Kuma rashin yin wannan abu da shauransu za a ga cewa shi ya kawo Ana haifar da ɗalibai waɗanda su kansu ɗaliban ba su san ma me suka karanta a makarantar ba.
Subhana.
Saboda yayin da malami bai shiga aji ya koyar da ɗalibai ba, yayin da ɗalibi bai koyi wani abu ba, kuma a ƙarshe aka bashi certificate na gamawa primary school, za a ga cewa hakika ko kuma secondary school ko kuma jami'a, to wani gudunmawa zai bayar don ci gaban ƙasa da al'umma gabaki ɗaya? Dukkanin irin waɗannan ci gaba za a ga cewa ba su yi tasiri ba. So Hajji Abdul Fattah, akwai buƙatar a ɗauki kyakkyawan mataki irin abin nan da ake ce ma a declaring din state of emergency a ɓangaren ilimi gabaki ɗaya, musamman dai a matakai na primary school da secondary school.
Matakan gaggawa.
Yanzu gashi malaman jami'an na ASUU, kaga su ma ana ta taburtsa tsakanin su da gwamnatin tarayya akan ya za a yi batun maganan biyan su, abubuwa makamantar wannan.
Suna.
Kuma wannan abu ne wanda idan gwamnati ta ga daman yi, wallahi cikin kyaftawan ido za a iya cire wannan kuɗi a yi su da shauransu. Saboda misali irin kuɗaɗe da ake warewa ta ɓangaren ayyuka wanda ba ayyukan ake yi ba, ta ɓangaren wasu abubuwa da ba yi ake yi ba, kula da jin daɗin 'yan majalisu da wasu abubuwa makamantar ma'aikatan gwamnati. In aka yi wani tsari makamancin wannan aka biya su waɗannan abubuwa, ci gaban ƙasa ne da al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Daɗaɗa musu kuma daɗaɗa wa 'ya'yan talakawa ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma sai an ɗauki mataki akan makarantu masu zaman kansu. Ba a ce kar a samar da makarantu da jami'o'i da primary school da secondary masu zaman kansu ba, amma yayin da aka ce tsarin wancan ya danna wannan tsarin da abubuwa makamantan wannan, ba a samu yadda za a yi bridging gap din ba. So yana tabbatar maka da cewa ƙasa ta riga ta ɗauki hanyar gangara. Ba dama ba a maganan arewacin Najeriya, wanda ita yanki ne wanda a suma take, wanda har yanzu nan ana dan farfada, ana dan watsa mata ruwa ne ta dan farfado, ta ƙara komawa suma, ta ƙara farfadowa. So sai an yi abubuwa wanda ya kamata na jin kai da kuma kulawa, sai shugabannin sun gane halin da yankin take ciki, kuma su gane cewa wannan abin fa da suke yi akwai ranar talakawa za su juyo wallahi su yi wani bore na gane cewa lallai waɗannan mutanen ba su taimake su ba, kuma tunda ba su taimake su ba su ma ba za su yi abin da ya kamata su taimake su akan wannan da shauransu. Kuma ba ma fatan akan irin wannan gaba insha Allah.
Na'am, to muna godiya. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. Kafin mu kai ga Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, duka duka a nan za mu nannaɗe tabarman shirin mu, sai mun ƙara haɗuwa da ku wani mako insha Allah. Ni Fatima Muhammad Mudi nake cewa da ku a huta lafiya.
A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah sanar jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Kabir Muhammad, wanda aka sani da Buhun Kararren Abuja, masanin tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Muna ba ku haƙuri masu kallon, musamman waɗanda suke bugo waya wanda ba su bibiyi shirin ba kasancewar lokaci wani, tare da fatan za su yi haƙuri a wannan. Kuma watakila idan muka haka muka ba ku dama, to mun shiga haƙƙin su, kuma waɗanda suka kalli shirin suna ƙoƙarin shigowa, tare da fatan duka ɓangaren za a yi haƙuri. Duka muna gode muku da kuka ta shigowa kuka ba da gudumawar ku. Za a tabar shirin sai kuma gobe idan Allah ya kai da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon shirin, tare da fatan za mu yi cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.